بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaisuwa ta ƙauna da girmamawa gare ku gaba ɗaya, shugabanni da jagorori na addini da malamai na sunna da muka haɗu a wannan masallaci, masallacin da ke da suna Masjidin Rahman, ko wanda aka fi sani da masallacin Tople da ke nan birnin Lome a jamhuriyar Togo, yammacin Afirka. Hakika muna nuna godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki da miƙa salati da salama ga Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisa wannan ni'ima ta musulunci da imani da aƙidar sunna ta ma'aikin Allah Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda a sanadiyarta Allah ya haɗa zukatanmu, kuma yau gashi har Allah ya haɗa mu a gangan jiki. Wannan ita ce ziyara ta ta farko ta gabatar da da'awa a wannan ƙasa ta Togo bayan lokaci mai tsawo ana ƙoƙarin hakan, amma sai gashi yanzu ne Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar. Bayan godiya ta ga Allah Maɗaukakin Sarki, ina isar da godiya ga dukkan waɗanda suka yi ruwa da makarfiya, ko abin da ake ce ruwa da tsaki, wajen ganin gayyata ta da ziyara ta ta tabbata. Allah ya yi sakayya ta alkhairi ga dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa kowace iri ce wajen ganin cewa wannan ziyara tamu ta tabbata, kamar yadda kuma muke addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu da abubuwan da za mu faɗa da abubuwan da za mu ji, ya sa kuma ya yi mana tasiri a cikin ayyukanmu na alkhairi, ya zama cikin abin da za mu girba a wannan rayuwa da kuma bayan mutuwa. Hakika wannan ƙasa ta Togo da kuma wannan babban birni nata na Lome, gari ne da yake haɗe da abubuwa da yawa na alkhairi na addini. Mun ji kuma mun gani kuma mun shaida. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da abubuwan da muka ji da abubuwan da muka gani da kuma abubuwan da muka shaida, musamman kuma na alherin da'awar musulunci da kuma tasirinsa Wanda ya zo ya ga kai kawo da malamai da shugabanni da jagorori na addini suke yi, da kuma yadda aka samu karɓuwar da'awar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a dukkan yankuna na ƙasar Togo da masallatai, yadda ake ƙoƙari wajen bautawa Allah Maɗaukakin Sarki bisa tsarin turbar koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai nuna maka ƙoƙari da hoɓɓasa da kowane ɓangare da yake da wannan nauyi a kansa yake saukewa. Ina da tabbacin cewa ba a kai ga wannan cin nasara ba sai da aka daga kowa da yake da hannu akan wannan kafin a samu wannan nasara. Hakika na gani kuma na ji kuma na shaida yadda na gama da abin da Allah ya hore musu wajen tallafawa da'awar musulunci da sunna da kuma samar da wurare na ibada kamar masallatai da makarantu, har ma da samar da cibiyoyi na sadarwa. Babu abin da duk wanda yake da hannu a kai ya rage wajen ganin an samar domin a ciyar da addinin musulunci gaba. Sannan kuma na ga yadda matasa suka cika wannan wurin da kuma sauran wurare da ake da'awa ta musulunci, za ka ga matasa suna cike a wurin, wanda yake nuna cewa da yawa daga cikin matasa waɗanda Allah ya sa suke da rabo na fahimtar addini sun fahimce shi ne akan turbar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma duk hidimomi na addini tare da su ake yi. Sannan kuma sama da wannan shine yadda na gani kuma na shaida kyakkyawar alaƙa da take tsakanin malamai da ƙungiyoyi na sunna, kyakkyawar alaƙa da take tsakaninsu da gwamnati da hukumomin ƙasar nan. Waɗannan ɓangarori guda huɗu da su ne addini da da'awa take samun cin nasara. Malamai masu karantar da addini, attajirai masu ɗaukar nauyin harkokin addini, matasa masu amfani da ƙarfinsu wajen aiki da addini da kuma kare addini, da kuma gwamnati da hukuma wadda ko da bata shiga cikin addinin ba, za a samu a shiga ƙarƙashin lemanta a samu damar da za a yi addini a cikin ‘yanci. Haɗin kai tsakanin waɗannan guda ɓangarori guda huɗu shi yake kawo ci gaba ga annabawa a baya, shi yake kawo ci gaba ga zamunan magabata, kuma har a yau haka ne. Kuma duk ƙasar da aka rasa ɗaya daga cikin waɗannan bai ba da tasa gudumawar cikakkiya ba, to sai ka samu akwai cikas da tasgaro, gwargwadon yawan gibin da aka samu, gwargwadon yawan matsalolin da za a samu ko a da'awa ko a aiki da da'awar. Amma ina da tabbacin ɗaya daga cikin abin da ya taimake ku shine at-ta'awun baina hadhihi al-arkan al-arba'a, taimakekeniya tsakanin waɗannan rassa guda huɗu. Su ne dama rassan addini: gwamnati a sama, malamai a tsakiya, attajirai a gefe da matasa a ƙasa. Waɗannan aka samu, to da su ne addini yake ci gaba. Kuma kowane annabi za ka ga ya yi addu'ar Allah ya bashi waɗanda za su taimake shi akan irin waɗannan. Idan ka ga annabi ya samu jarabawa, to za ka samu mai yiwa Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe shi a zamaninsa bai samu ɗaya daga cikin waɗannan rukunai ba. Sai ka ga ya sha wahala, kuma jarabawarsa ta fi ta wani annabin yawa gwargwadon yawan shi yadda ya samu jarabawa ta rashin haka. Malamai su ne asalin tushe da kuma ginshiƙin da'awa, saboda su ne suke hawa kan kujerar annabawa. Allah Maɗaukakin sarki ya shaida cewa malamai su ne waɗanda suke wakiltarsa a cikin al'umma. Shahida Allahu annahu la ilaha illahu wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Allah ce shi ya shaida cewa ba wanda ya cancanta a bauta masa sai shi kansa. Zaka shaidawa da la ilaha illallah Allah ne, sai Allah bai raba tsakanin annabawa da mabiyansu ba. Sai haɗa da annabawan da mabiyan duka a cikin masu ilimi kaɗai wa ulul ilm. Jagorori a cikin ulul ilm su ne annabawa. لأن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما وإنما ورثوا العلم، فمن أخذ به فقد أخذ بحظ وافر. Duk wanda ya samu wani kaso na ilimi, to ya samu kaso mai tsoka daga cikin kason gadon annabawa. Wal ulama warathatul anbiya. Don haka dukkan malamai masu karantarwa akan turbar annabawan, ba waɗanda suka kauce wa tsarin annabawar a cikin da'awa ko aiki da ita ba, to waɗannan su ne magadan annabawa. Malaman da za su tsaya saboda Allah su karantar da saƙon Allah da na annabin Allah sallallahu alaihi, la yakhshawna ahadan illa saƙon Allah, kuma ba sa jin tsoron kowa a haka sai Allah kaɗai. Allah kaɗai shine wanda ya isa a matsayin mai hisabi gare su. Don haka idan ba a samu malamai ba, to ba za a samu ci gaban addini ba, sai dai a samu rushewarsa. Gwargwadon yawan malamanku, gwargwadon yawan matsayinku da darajarku, gwargwadon yawan riƙon malamanku da yin aikin da'awa da karantar da ita da kuma iltizami da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gwargwadon alherinku. Yawan yadda malamanku ko da suna da ilimi kuma suka yi nesa da karantarwa da da'awa, yawan yadda za ku yi nesa da shi kansa addini. Sannan kuma yawan yadda malamanku ko da suna da'awa suka sake tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sunnarsa a cikin karantarwa da kuma yin aiki da karatun, yawan yadda alherin ku zai yi nesa da ku. To yana daga cikin abun alkhairi shine a samu mafi yawan malamai da suke karantarwa a cikin al'umma Ahlus sunna ne. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki akan wannan abin da na shaida gare ku mutanen Lome. Kowane malami yana buƙatar malami ɗan uwansa da zai taimake shi, kuma yana buƙatar cikin almajiransa su ma su taimake shi. Domin aikin da'awa ba aiki ba ne na mutum guda ko mutum biyu, kowa yana da kasonsa. Shi yasa Annabi Musa alaihi salam da Allah ya naɗa shi annabi sai ce a sama masa mataimaki. Da Allah yake da shi izhab ila fir'auna innahu tagha, da ya tashi yin addu'a sai ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Allah ka bani wazir, bi ma'ana waj'al li mu'inan min ahli, ka bani wanda wato mu'ayyidan wa muqawwiyan, wanda zai karfafe ni ya taimake ni saboda mu yi aikin tare, domin da'awa ba aiki ba ne ta mutum ɗaya, musamman kuma da'awa a zamanin Fir'auna, kuma wanda za a je a gabatar a gaban Fir'auna. Yace ushdid bihi azri, Allah ka karfafi bayana da shi, wa ashrikhu fi amri, ka haɗa mu tare mu yi aiki, kai nusabbihaka kathira, saboda mu ambace ka tare da yawa, domin abin da zan yi ni kadai ba zai kai abin da za mu yi tare ba. Mu tsarkake sunanka da yawa, wa nadhkuraka kathira, kuma mu ambace ka da yawa. To Allah haka ya masa.
Bayan ya yi addu'a ya ce wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'iya ridda an yusaddiquni inni akhafu an yukadzibun. Ina tsoron idan na je ni kaɗai za a karyata ni, a samu wani da zai taya ni aikin. Sai ce a bashi annabi Harun. Annabi Haruna ya ce ya fi shi fasahar magana. Malamai kowa da baiwarsa. Wani ya iya baiwa wajen bincike ne da bahasi, amma shi ba zai iya ilka'i kamar wane ba. Wane kuma Allah ya bashi basira da fasahar iya karantarwa idan a gaban ɗaliban ilimi ne, kowa zai gane, amma shi bai iya rubuce-rubuce ba, sai dai ya karanta na wani ya koyar. Wani kuma Allah ya bashi fasahar iya magana a gaban awam, shi zai tattaro mana mutane su shigo su shiga sunna, ya tattaro mana waɗanda ba musulmi ba su musulunta, ko da iliminsa bai kai na wanda yake zaune a bayansa ba. Shi yasa Annabi Musa ya ce akhi Harun, ɗan uwana Harun, huwa afsahu minni, ya fi ni fasahar iya magana. Amma da annabi Harun da Annabi Musa wa fi daraja? Shigowar Annabi Haruna shi yayi jawabi a gabansa a madadinsa, ai bai rage masa matsayi ba. Shi yasa ko da aka koma sama sai aka ajiye Annabi Musa a sama ta biyar, ai annabi Harun a sama ta biyar, Annabi Musa a sama ta shida. Kaga shi ne babba. Kuma duk inda Allah ya zo faɗa sai ya ce Annabi Musa sannan sai Harun. Annabi Musa shi ne jagora. To aikin da'awa sai da ƴan uwanka malamai za a yi tare. Shi yasa at-ta'awunu bainal ulama'i wad du'a wajibi ne, yana ɗaya daga cikin musalzamat na najahud da'wa. To ina kira da nasiha gare ku malamai na sunna a nan ƙasar da ma ko'ina, ku taimaki junanku, ku yi aiki da juna, ku cire ƙyashi da hasada da sukar juna da tuhumar juna da neman rage mutuncin wani. Rage mutuncin wani ba zai ƙara naka ba, ƙara mutuncin wani ba zai rage naka ba. Ku yi aiki tare, a yi koyi da yadda annabawa suka yi. Sannan bayan ‘yan uwanku malamai sai kuma ku jawo almajiranku ku yi aiki tare da su. Almajiranku na akwai ‘yan agaji waɗanda su za su tsaya in kuna zaune, su za su zauna in kuna tsaye, su za su zauna a farke idan kuna bacci, su za su je a madadinku. Sannan akwai almajirai ɗaliban ilimi cikin matasa waɗanda kuke buƙatar su, su ma su shigo. Ya ayyuhal ladina amanu kunu ansarallah kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyin man ansari ila Allah qala al hawariyuna nahnu ansarullah. Ya waɗanda suka yi imani, ku zama masu taimakon Allah kamar yadda annabi Isa ma ya roki mutane ya ce wane ne zai taimake ni akan da'awa zuwa ga Allah? Man ansari ila Allah ai man yusa'iduni wa yu'inuni fi da'wati ila Allah. Wa zai taimake ni akan da'awa zuwa ga Allah? To haka muke buƙatar matasa da masu uniform da marasa uniform da almajirai ɗaliban ilimi da awa masu sauraron wa'azi waɗanda su kawai ka gaya musu kaza da kyau kaza ba kyau su je su yi aiki da shi, ba sai sun zauna sun buɗe littafi ba, menene aiki a ƙasa su je su yi. Shi yasa kowane malami yana buƙatar irin waɗannan, su ne ake ƙarfafa gwiwa da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a farko farkon da'awarsa da ya rasa irin waɗannan a Makka, da aka zo ana taron aikin hajji sai ya rinka baje kolin buƙatarsa da isar da wato kiransa da ƙoƙon baransa ga al'umma da suka zo daga ƙasashe. Yaje yana tsayawa a inda suke zaune a Mina, yana kiransu yana ce da su, man yuhwini wa man yansuruni hatta uballigha risalati rabbi. Wa zai taimake ni, wa zai karɓe ni, wa zai bani, wa zai karɓi bakunci na, wa zai ban mafaka, wa zai ban makoya. Nan an hana ni isar da da'awa, ina buƙatar taimako, ina buƙatar matasa, ina buƙatar masu ƙarfi, ina buƙatar mawadata, ina buƙatar maza da mata waɗanda za su shiga cikin harkar da'awa su taimake ni.
Mutanen Madina suka ce mun ji mun gani, a nan suka karɓa, aka shirya alaƙa da su har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira zuwa gare su. Ashe kowa yana buƙatar taimako, kuma wanda zai taimake ka wani lokaci ɗan garin ku ne, ɗan uwanka, kamar yadda Annabi Haruna ya taimaki Annabi Musa, Haruna akhi. Amma wani lokaci ɗan nesa ne, kamar yadda mutanen Makka suka kore shi, mutanen Madina kuma suka karɓe shi, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ka baza hannunka na neman suwa za a yi aikin da'awa da su, kowane ne ya zo ya kawo gudumawarsa, da na nesa da na kusa. Addinin Allah, Allah yana ba da falalarsa ga wanda ya ga dama, ta yi na kusa, ta yi na nesa. Hijirar farko da aka yi a tarihin musulunci na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa garin da ba na musulmi ba ne, zuwa garin Habasha, garin Annajashi. Mutum ne Kirista, ba musulmi ba ne, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin a yi hijira zuwa Madina sai da ya ce a yi hijira zuwa gare shi. Ya ce saboda shugaba ne mai adalci wanda baya danne ma mai haƙƙi haƙƙinsa. Ya ce mutanensa su je ko za su samu sauƙi, kuma sun samu irin wanda kuke samu yanzu a nan. Haka idan gwamnati za ta yi da kai, idan hukumomi za su taimake ka, ko kuma ba za su taimake ka ba amma za su barka ka taimaki kanka, to ka yi kyakkyawan zamantakewa da su, kuma ka ajiye su su zama maka lema, ka kuma yi taka tsantsan kar ka yi abin da zai sa ka rusa alaƙar ka, ballantana maslahar da kake buƙata ka rasa ta. Lokacin da Annabi Musa ya tashi wa'azin farko, ai ba ma ƴan uwansa ya fara yi ba, ba a ce da shi izhab ila bani Isra'ila, sai aka ce izhab ila Fir'aun, je ka fara daga sama, saboda idan Fir'auna ya karɓa ai magana ta kare. Sai aka ce ka je ka ce mishi, ka je ka ce ila an abin nan, a ce fa izhab ila Fir'auna innahu tagha fa qul hal laka ila an tazakka, ko za ka karɓi wa'azi, wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, shirye da kai zuwa ga Ubangijinka ka ji tsoron Allah. Idan ya ji tsoron Allah, inda Fir'auna ya karɓa, akwai wanda ba zai yi musulunci ba? Annabi Musa duk gaba ɗaya ɗaukacin wahalansa saboda wahala da gwamnati. Abin da ya sa shi da kansa ya wahala, mutanensa suka ƙi su musulunta, shine saboda dalilin Fir'auna. Allah Maɗaukakin sarki haka ya ce, fama amana li Musa illa zurriyatun min qaumihi ala khawfin min Fir'aun. Tsoron Fir'auna yasa mutane suka kasa su yi imani, sai matasa kaɗai, illa zurriyatun min qaumi, ai illa shabab, matasa ne kaɗai waɗanda suke da ƙarfi a jika, za su iya karɓar kowane ƙalubale suka iya. Ina dattijai, ina mata, ina yara, addu'afa duk sun kasa, ba za su iya ba. To amma idan Allah ya maka wannan yaƙin, ya sa gwamnati ba za ta hana ka ba, ai ka ci nasara. Saboda haka ɗaya daga cikin rukunai na cin nasara a da'awa, bayan malamai sai matasa, bayan matasa to kuma sai gwamnati da take sama, to bayan waɗannan kuma sai a gefe shine mawadata da attajirai. Allah ya taimake ku a nan, na ga da yawa daga cikin mawadata attajirai waɗanda za su iya ɗaukan kuɗinsu su je su yi sharholiya irin yadda waɗansu suke yi, amma suka ce za su kashe shi akan hanyar Allah, za su taimake ku ku yaɗa kalmar Allah. Inda za su ga dama su kashe kuɗinsu akan sharholiya kamar yadda waɗansu suke yi, su buɗe gidajen kallo, su buɗe gidajen wasanni, su buɗe gidajen giya, su buɗe, za su ci gaba da rayuwa su mori kayansu kamar yadda waɗancan suke. Allah baya turo mala'ika ya zo ya kama mutumin da ya iya kashe kuɗinsa a hanyar addini, sai an je lahira a yi hisabi. Amma suka yi haƙura suka bi hanyar Allah, suna kashe kuɗinsu akan hanyar Allah saboda sun gane muhimmancin da'awar ku ta sunna. Wannan ba ƙaramin cin nasara ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya tashi karfafansa sai ya bashi mutum na farko a gefensa wanda zai zama a madadin mataimakinsa, sai ya zama shi kuma mawadaci ne mai kuɗi. Mutumin da ya fi kowa Amfanar musulunci bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama mai kuɗi ne. Inna amannan nasi alayya fi suhbatihi wa malihi Abubakar. Mutumin da yafi ko nafi kowa cin moriyarsa a abota da dukiya shine Abubakar. Kuɗin da Abubakar ya kashe akan harkar addini, har duniya ta nade ba za a samu mutumin da zai iya wa addini irin wannan ba. Saboda tun yana matsayin mai kuɗin da yake cikin waɗanda suka fi kowa ƙarfin tattalin arziki a Makka, haka aka yi hijira, ya ɗauki kuɗinsa, ya ɗauki nauyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka yi hijira aka zo Madina. Da kuɗinsa aka gina masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuɗinsa duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai kawai zai sa hannu ne ya ɗebi kuɗi yayi, har sai da kuɗin da ya dawo zero, bai da ko kwabo, duk akan addini ya ƙare. Abubakar ya yi asara? Ya mori kuɗinsa. Idan Allah ya taimake ku a da'awarku, sai masu kuɗinku sai su gane yadda za su mori kuɗinsu. Idan Allah bai muku wannan muwafakar ba, sai masu kuɗinku sai su kasa gane yadda ake kashe kuɗi, sai Allah ya ba su kuɗi, sai kuɗin ya kashe su. Saboda duk wanda ya tara kuɗi bai kashe shi a harkar addini ba, to zai mutu ya bar kuɗin, don haka kuɗin ya kashe shi kenan. Amma duk wanda ya iya kashe kuɗi shine wanda zai ɗauki kuɗin ya tura lahira tun kafin shi ya je. Duk wanda ya kashe kuɗin shi a harkar addini, ai ya tura kuɗi ne ya sa a cikin account ɗinsa a bankinsa, wanda shi zai ɗauka, ba kai malamin ba ne za ka buɗe account ɗin idan an je lahira. Kaga wannan ya san yadda yake kashe kuɗin shi kenan. Na ga waɗanda suka gina masallatai, na ga waɗanda suka buɗe tashoshi na da'awa, tashan talabijin da rediyo, na ga waɗanda idan za a je wa'azi, za a je karantarwa, za su ba da kuɗinsu su ɗauki nauyi. Na ga waɗanda suke ba da masaukai wa malamai, na ga waɗanda suke abu kaza da abu kaza da abu kaza. Waɗannan su ne waɗanda suka gane amfanin kuɗi da yadda ake kashe shi. To idan Allah ya so ya taimake ku akan da'awa ta musulunci, sai Allah ya ba ku waɗannan rukunai. Don haka nasiha ta gare ku ita ce ku riƙe waɗannan rukunai, ku amfana da su daidai da gwargwadon damar da Allah ya ba ku. Ku malamai ku ne asalin waɗanda kuke riƙe da wannan amana ta ragamar wakilcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku karantar da mutane sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsantsa, kuma ku karantar da mutane saƙon manzon Allah, kar ku gaya musu saƙon kawunan ku. Kowa a cikin mu yana da saƙon kansa, amma idan ka zo gaban jama'a ba sun zo su ji saƙon kanka ba ne, sun zo su ji saƙon Allah ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku kuma attajirai, duk kuɗin da kuka kashe akan addini ba ka kashe wa malam ba ne, ka kashe wa da'awar malam ne. Da'awa kuwa ta Allah ce. Wallahu yad'u ila daris salam. Allah kuwa da'awarsa zuwa aljanna ne. Duk abin da ka kashe kana da riba uku. Riba ta farko ita ce abin da ka kashe baka yi asara ba, zai dawo, ba an faqatun min shay'in fa huwa yukhlifu. Riba ta biyu ita ce duk abin da ka kashe zai sa al'ummar musulmi za su gani, za su maka shaida, kuma za su yi maka addu'a. Wa qul i'malu fa sayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Sannan riba ta uku ita ce zaka je ka ɗiba a ranar kiyama. Ba wanda yake kashe kuɗin sai samu wannan riba guda uku sai waɗanda suka yi saboda Allah. Innal ladhina yatluna kitaballah wa aqamus salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. Waɗanda suke samun shiga cikin ciniki da kasuwancin da baya faɗuwa kenan. Ku kashe dukiyarku akan hanyar Allah, ba asara kuka yi ba. Duk abin da ka kashe to Allah zai dawo maka da irinsa. Yanzu waɗanda suka ɗauki kuɗinsu suka gina masallaci, ya sa sun karye? Waɗanda suka ɗauki kuɗinsu suka sayi mota a yi da'awa, ya sa sun ruguje? Waɗanda suka ɗauki kuɗinsu suka bayar akan wata harka da za a yi domin yaɗa addini, kowace iri ce, wani bai yi hakan ba kuma ya karye, su kuma gashi sun yi suna tsaye. Idan dalili zai iya sa wata jarabawa ta same su, to ko ba su yi ma dama jarabawa za ta iya samun su. Ballantana galibi jarabawa ba ta samun wanda ya kashe kuɗinsa akan hanyar Allah, domin inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Allah baya tozarta ladan duk wanda ya kyautata. Kyautatawa kuwa kyautatawa Allah ne, sai Allah ya kyautata maka.
Domin Allah shine shakur, duk abin da ka masa sai ya nuna maka ya gode maka. Godewar Allah ita ce in ka bashi sai ya baka, kuma ya baka mafi yawa. Sannan ku kuma matasa, ku yi biyayya ga malamanku, ku riƙa sauraron karatuttuka. Duk inda aka shirya wa'azi don ku ake shiryawa. Malami ya riga ya san wanda zai iya gara ma sai ya zauna a gida sai ta ibada ga Allah, amma an ce dole sai ya zo ya faɗa, to ba ku zai faɗa, idan ba ku zo ba ma za a faɗa? Ku riƙa sauraron malamanku, kuma ku rinka tambaya kafin ku aikata kowane abu, kuma ku zama kuna da kusanci tsakaninku da malamanku. Kar ka bari wani dalili ya raba ka da malam. Duk wanda aka raba shi da malam to an cuce shi, za a kuma haɗa shi da madadin malam, shine shedan. Shedan yana samun ƙofa tarata tsakaninka da malam to zai shigo. Idan ya shigo ko to zai maka fatattakar da ba ka tsammani. Inna shaytana lakum adu fattakhiduhu aduwa. Shaytan babban abokin adawar ku ne, ku riƙe shi a matsayin abokin gaba. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Yana ƙoƙarin kiran jama'arsa ne da rundunarsa domin su zama ɗan wuta tare da shi. Waɗannan rukunai guda huɗu, ku yi ƙoƙari kowanne daga cikinsu a ci amfanin shi, a ci amfanin mawadata, a jawo sauran mawadatan su fahimci yadda aikin da'awa yake ƙara kawo musu albarka a cikin wadatarsu. A jawo matasa a yi aiki da su a cikin addini. Addini ba zai ginu ba sai da matasa. Sannan kuma a yi aiki da gwamnati, saboda samun ƙarfi a cikin gwamnati yana ƙara wa mai ƙarfi ƙarfi, kuma yana ƙara taimako a cikin harkar da'awa. Abin da zan cika da shi shine, mu sani daga cikinmu nan kowa da baiwar da Allah ya masa, kuma kowa ana bukatarsa a cikin harkar karantar da addini, ana bukatarsa a cikin harkar gudanar da addini. Wanda Allah ya bashi duka biyu, Allah ya bashi dukiya ya bashi ilimi, sai ya gabatar da su duka biyu. Wanda Allah ya bashi ɗaya, ko ilimi ko dukiya, ya gabatar da shi. Wanda yake da su amma bai da lokaci, to ya bayar waɗansu su je su yi. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne babban misali gare mu akan wannan. Abubakar radiyallahu ta'ala an da Umar radiyallahu ta'ala anhuma su ne mafiya girman masu daraja a cikin wannan al'umma bayan annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abubakar ya fi kowa ilimi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga shi sai Umar, amma ba su samu damar karantarwa kamar yadda ‘ya'yansu su kuma suka samu ba. Shi yasa a cikin babin ilimi da karatu baka yawan jin riwayoyi na Abubakar, amma za ka ji na ‘yarsa kuma na Aisha. To su sai su suka gina gwamnati, sai lokacin ya cinye akan maganar aikin gwamnati da khalifancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma sai ba su bar gurbin su haka ba, sai suka kawo ƴaƴansu suka sa a wurin. Abubakar hadisi 142 kaɗai ya rawaito. Ba wajen bai haddace sauran ba, ba wajen ba a gabansa, ya fi kowa kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya fi kowa sanin hadisai, amma ba lokacin karatu sai lokacin gina addini. To amma sai ya ba da ƴarsa kuma, ƴarsa kuma sai ta ruwaito hadisi 2230. Kaga ita sai kai ka ce tafi baban ilimi, a'a, baban ne ya gina ta saboda ita ta yi hidimar ilimi, shi kuma ya ba da kuɗi kuma ya ba da mulki. Haka Umar dan Khattab hadisai 500 ya rawaito da wani abu, amma ɗansa Abdullahi shi kuma ya rawaito hadisi 2630. Saboda haka ƴaƴansu sai suka zama cikin al-muksiruna fi riwayati min al-hadith, fi riwayati al-hadith, amma su ba su samu damar yin haka ba saboda hidima ta addini kala-kala ne. Ba dole ba ne ya zama hidima a malanta kaɗai, ba dole ba ne hidima a matsayin ka ba da kuɗinka, ba dole ba ne hidima a kowa yana da inda zai yi, amma kowa ya yi ƙoƙari ya ba da nasa. Wannan shine zai samu gina addini tare, sai zama mun gudu tare ko mun tsira tare. Allah ya mana albarka gaba ɗaya, aikinmu na ƙwarai Allah ya karɓa, kuskuren mu Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.